Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Haka ya miƙe jiki a sanye yana mamakin wannan wace irin yarinya ce mai shegen taurin kai haka. Ni wallahi ba ku san yadda nake mugun jin haushin mutumin nan ba. Gaba ɗaya idan na gan shi ji nake tamkar na shaƙe shi ya mutu. In ji Badamasi, ƙanin Dad mahaifin Sana. Kai shaƙewa kake hango masa kawai. Ai ni mutuwa nake hararo masa. Ni fa idan na daina ganin shi kusa da ni zan fi jin kwanciyar hankali. Dan iskan mutum gashi da taurin kai. Ina ce na faɗa muku na shaida masa ina son ya bani auren Sana, amma fir ya ƙi amincewa, wai yarinya ce waye waye, waye mutu waye rai. Haka yayi ta kawo min shirman banza. Daga ƙarshe ya ce wai zai neme ni, yanzu kusan wata 6 da maganar, amma ya yi buris da ni. Kai ka ce ba mu yi maganar ba, in ji Khalil. Dariya suka kwashe da ita. Haladu ya ce tab, to ai kai dama fi sabilillahi ai ka yi mata tsoho da yawa. Kuma yarinya kamar Sana ai sai mu irinmu masu tashi a wannan zamanin, amma ba irin ku ba. Nan suka fara musu, Badamasi ya katse su da cewa ku dan Allah ku dakata, ku sai shirman banza kuke yi. Zaman da muka yi ba wai mun yi shi ba ne don cece ku ce. Mun zauna ne kawai don mu kawo ƙarshen shi. Yauwa, kowa ya faɗi abin da yake ganin zai yi daidai a sauƙaƙe in ji. Ina jin ku. Nan kowa ke faɗin ra'ayin shi, daga ƙarshe Badamasi ya ce, kun ga, tun na ga shirman ku ya yi muku yawa, ku bar komai a hannuna kawai, duk abin da na yanke za ku ji. To shikenan, muna sauraron ka, amma kar a ja lokaci, ka san dai a matse muke, saboda haka kowa ya tashi ya je ya yi gargawar sanin makama, in ji Haladu. Halilu ya ce, ai aikin sheɗan za mu da kake cewa wani a yi shawara. Ku tashi mu wuce gida. Haka kowa ya hau motar shi suka kama hanyar gidajensu. Bayan wata 4, iya ƙoƙari Shams ya yi don ya samu soyayyar Sana, amma fir ta ƙi amincewa da shi. Haka Widad take iya nata yin don ganin yayarta ta amshi soyayyar Shams. Amma Sana ko ta yi ƙudurin amsar soyayyar shi, idan ta tuno cin fuskar da ya mata sai ta ga ba za ta iya karɓa ba. Kwance take bisa gadonta, idanuwanta na kallon sama. Widad da Sama suka shigo ɗauke da sallama a bakin su. Sai da suka taɓa ta sannan ta juyo ta kalle su. Ta ce shine ko ku yi min sallama bayan kun san na hana ku sarai amma kuka shigo min ko magana babu. Har da baki suke wurin faɗin ayya Habibti. Wallahi mun yi baki ji ba ne, Widad ta ce. Ta kamu ta fada kogin tunanin ya Shams, dole ba za ta ji me muke faɗa ba. Ta faɗa cike da raha. Hararar wasa ta aika mata da ita sannan ta ce kar ki kuma waye kuma haka? Ina dai tunanin wani assignment ne da aka ba mu kuma na gagara tashi na yi. Sama ta ce haka ne kamar ai na gane. Ai da gani zai yi wahala. Ke ban gane me kike nufi ba, ban san rashin kunya fa. Ta faɗa fuska a ɗaure. To mun ji, a yi haƙuri. Yanzu zuwa muka yi akan wata magana. Ina jin ku. In dai maganar ɗinkin ku ne, na yi mishi magana an jima zai kawo muku. Ayya mu ba wannan ba, akan maganar ya Shams ne. Take ta ɓata fuska ta ce mashirmanta. Daga ku har shi ba ku da aikin yi wallahi, ku fice min a nan, ta faɗa tare da nuna musu hanyar fita. Gaskiya Sana ba zai yiwu ba. Haka kawai mu zuba miki ido muna gani kina aikata abin da ba daidai ba. Bai dace ba. Gaskiya ki yi tunani a kai, in ji Widad. A to ni ma dai abin da na gani kenan. Ki duba bawan Allah nan, haba. Tunda ya amshi laifin shi ya kuma nemi afuwarki ya baki haƙuri, ai ya kamata ki amince da shi. Abin ya isa haka. To su Ammi na ji, ku bar min ɗaki ko ranku ya ɓaci. Ku ji min yara da rashin kunya, wannan ai fitsara ce. Kirikiri. Ku fita na ce, ta ƙarasa maganar a cikin tsawa. Jiki na rawa suka fice, suna fita kuma ta faɗa duniyar tunani. Duk abin da suka faɗa babu ƙarya a ciki. Anya ba za ta sake tunani ba? Duk a fili ta maganar sai jiyo muryar su ta sun ce wallahi da kin gama yi mana komai. Suna faɗar haka suka yi saurin barin wajen. Da daddare bayan ta yi shirin bacci, ta janyo system ɗinta tana duba-dube. Wayar ta ce ta fara ringing, dubawa ta ga lambar Shams.
Ɗan tsaki ta ja, sannan ta ƙara wayar a kunnenta tare da cewa, Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam, ina jin ka, zan yi bacci. Abu na biyu, waye ya baka namba ta?" "Ayya, haba Gimbiya, ai da kin tsaya mun gaisa tukunna. Daga baya sai ki ji a ina na samu namba." "Haka ne, amma babu buƙata ne shi yasa. Amma babu damuwa, ina jin ka, kayi sauri, ina assignment ne." "Ok, idan babu damuwa bari na bari wani lokacin sai mu yi magana. In ya so ko zuwa gobe sai mu yi magana, tunda na ga kina aiki kar na ɓata miki lokaci." "To na gode, Allah ya nuna mana goben. A tashi lafiya." "Amin, na gode, ki kula da kanki." Cikin ranta kuwa ta ji daɗin yadda yake damuwa da lamarinta, amma a fili sai ta ce, "Mutum sai nacin tsiya, haba." Daga haka ta ci gaba da aikinta, sai wurin 10 ta miƙe ta shiga toilet. Ta yi alwala ta dawo ta hau makeken gadonta. Ta kwanta tare da karanta addu'o'in bacci. Ta kwanta abinta. Tuni bacci ya awon gaba da ita. Washe gari kuwa gaba ɗaya haka ta tashi jikinta duk babu ƙwari sakamakon mugun mafarkin da ta yi. Haka dai take gudanar da aikinta jiki babu ƙwari. Washe gari ranar Juma'a, tun safe gaba ɗayan suka shirya don zuwa gidan hajiyarsu Dad. Sai da suka gama shirya tsaf, Dad shi ya kai su da kanshi, ya ce bayan magariba insha Allahu zai dawo ya ɗauke su. Bayan an sauko daga sallar Juma'a ya koma gida don yin bacci. Kafin sallar la'asar sai ya je ya ɗauko su. A falo ya kwanta, babu jimawa bacci ya ɗauke shi. Kamar a mafarki yake ganin wasu mutane gaba ɗaya fuskokinsu a rufe da face mask. Kowanne riƙe da wuƙa, razane ya miƙe zaune yana ambaton sunan Allah. A mamakinsa sai ya ga sak mutanen da ya gani a mafarkin da ya yi, sai dai bambancin kaya. Sosai ya zauna tare da salatin Annabi a bakin shi. Cikin dakewar murya Dad ya ce, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waye ku, me kuke so a wurina?" "Rayuwarka ita muke so don ta fi komai tsaya mana a rai. Saboda haka yau za ka bar duniya gaba ɗaya." Kafin ya yi magana, wanda ke tsaye a bayan shi ya kwantar da shi jikin kujera ya mishi yankan rago. Da kalmar shahada a bakin shi har ya daina numfashi, haka suka yi ta caka mishi wuƙa ta ko'ina a ciki. Sai da suka yi mishi kaca-kaca har kayan cikin shi sai da suka fara fitowa waje. Suna ganin haka suka yi maza suka fito daga falon. Suna shiga motar daidai lokacin da motar Shams ya yi fakin a harabar gidan. Wuri ya samu ya fakin motar shi, bayan ya kashe ya fito daidai lokacin da za su shiga motar. Har sun shiga, Badamasi ya kalli 'yan uwan nasa ya ce, "Waye wancan? Kuna ganin idan ya shiga ya fito ya ga abin da muka aikata ba zai tona mana asiri ba? Dole mu yi wani abu a kai." "Eh, kuma fa haka ne. Ku fita mu gama da shi." Fitowa suka yi, yana tsaye jikin mota yana neman layin Sana. Sai ji ya an cakumi wuyar rigar shi har wayar shi ta faɗa a wurin. Da sauri ya ɗago kai don ganin me yake faruwa. A fusace ya buɗe baki ya ce, "Kai da Allah malam, me haka? Kuma baka da hankali ne, me na yi muku?" Ya gama rufe baki bai ji saukar mari a fuskar shi tare da wuƙa a wuyan shi, wanda ya sa ya waro ido shi waje. A mota suka saka ya suka wa ba motar wuta a miliyan suka bar gidan. Tuni ya ƙarfin shi yake doke-doke, sai dukansu yake da hannu don kwatar kanshi, amma sam ya kasa saboda manyan garada ne ga ƙarfi. Gashi motar mai baƙin gilas ne, bari ya samu wani ya hango shi. Wani ma keken gida ne mai babban gas. Suna isa aka buɗe shi. Tuni sun rufe mishi ido da wani baƙin ƙyalle ta yadda ba zai iya ganin ina aka kawo shi ba. Ɓangaren su Ammi kuwa zama zama dai ba kira. Wayarta ta ɗauka ta kira shi amma bai ɗauka ba. Sai da ta yi kusan kira huɗu amma babu amsa. Saboda haka ta sanar da hajiyar su. Hajiya ta ce, "Ayya, kin san shi na jama'a ne. Kila ya ajiye ta gefe, bari mu ga anjima kafin magariba sai a kira. Idan bai kira ba sai direba ya kai ku, tayi yayi busy ne." "Ayya Hajiya, wallahi duk jikina yayi sanyi saboda bai taɓa min haka ba. Ko bai ɗauka ba zai yi min text ya ce daga baya zai kira ni, amma yau babu ɗauka babu text ɗin." "Kar ki wani ɗaga hankalinki Maryuda, babu komai kin ji. Kamar yadda na faɗa miki, kila yayi busy ne. Bari na kira Badamasi ko suna tare." "To Hajiya, Allah ya sa." Waya ta ɗauka ta kira Badamasi, shi ma bai ɗauka ba, har kusan sau uku. Shi ma bai ɗauka ba. "Sana'a, ki faɗa wa direba ya shirya zai kai ku gida. Yanzu in ya so sai ya dawo da ni daga baya." To, ta faɗa tare da fita don isar da saƙon Hajiya. Tana faɗa mishi ya ce ai a shirye yake, kawai su fito. Komawa ta ta faɗa musu Ami, gaba ɗaya suka fito a tare suka shiga mota. Direba ya ja suka tafi.
A mota Ammi ta kalli 'ya'yan nata, ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, wallahi akwai abin da ya faru da Ibrahim. Hankali na baya bani yana lafiya." Ta faɗa wa Hajiya, tuni hawaye sun cika mata ido kamar za ta yi kuka. "Ayya Maryuda, ban san kina cewa haka, kin ji? Insha Allah yana lafiya." Har suka ƙarasa ba ta ƙara magana ba, sai inna lillahi take maimaitawa. Suna isa bakin gate Ammi ta kalli Hajiya ta ce, "Kin ga? Ba Hajiya ba, me yasa kin gani Hajiya ko? Me yasa gidan yake a buɗe? Ina mai gadi, ina direba? Na gan shi a wangale Hajiya." Ita kanta Hajiya ta yi mamakin ganin gidan haka, tunda ba haka suka saba ganin shi ba. A kika sani ko suna ciki? Suna fakin Sana ne suka fara fita ita da Widad. Widad ta ce, "Habibti, yau ban jin daɗin jikina kwata-kwata wallahi." "Ayya, ni ma haka wallahi, mu je." Ta faɗa, "Mu je ko?" Ta faɗa suna tafiya don shiga ciki. Daidai bakin ƙofar da za ta sada su da babban falo suka ga jini a tare. Suka ga jini. A tare suka ɗago kai suna kallon juna. Sana ta ce, "Jini kuma?" Gaba ɗaya suka kasa ƙarasa a ciki saboda faɗuwar gaba. Sai da Ammi da Hajiya da Sama suka ƙaraso. Hajiya ta ce, "Lafiya? Mu je mana kuka tsaya. Sai ka ce wanda za a kama. Sai ka ce wanda za a kama ku idan kun shiga. Idan ba za ku shiga ba, ku ba mu wuri mu wuce." Ita ma abin da ta gani ne ya sa ta saurin kutsa kai cikin falon. Gaba ɗaya jini ne ya yi kace-kace da falon. Gabanta ya ci gaba da faɗuwa. Ami tana saka kafarta ta ji ta lantsuma cikin wani abu mai kama da ruwa. Da sauri ta kai dubanta ga ƙasa. Da wata irin murya ta ce, "Wayyo, na shiga uku Hajiya, jini." Da wani mahaukacin ƙara Sana'a guda da Sama suka yi kan Ami saboda sun yi tunanin ko daga jikinta jinin yake fitowa. Hajiya ce ta kai kanta gefe guda can babbar kujera, sai ji suka yi ta ce, "La ilaha illallah. Yau ni Ramatu na shiga uku, na lalace. Waye ya aikata maka haka, Ibrahim?" Ai take suka saki Ami suka yi inda suka ga Hajiya ta tana kalla. Suka yi inda Hajiya ta yi. Wani irin gudu suka ruga da shi, gaba ɗaya suka rungume Dad suna kiran sunan shi. Sai jijjiga suke yi suna faɗin ya tashi kar ya tafi ya bar su. Ita kan Ammi suman tsaye ta yi. Yayin da ta saka hannunta ta rufe wa Fidda ido, ta kasa koda musu abu ɗaya daga jikinta, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. "Dad, Dad, ka tashi please, kar ka bar mu. Dad, wallahi za mu shiga wani hali, please." Banda haka babu abin da kowaccen su take faɗi. Hajiya kam tuni ta sume a nan babu ko rai a jikinta. Jin kururuwar da ya yi a cikin gidan ya sa shi antiyowa da gudun gaske. Yana faɗin, "Subhanallahi, me yake faruwa ne a gidan?" Bai kai ƙarshen zancen shi ba ya iske gawar Dad kwance shame-shame cikin jini. A razane ya baya ya fita a ɗari ya shiga zazzagayawa cikin unguwar yana kiran duk wanda ya gani. Duk wanda ya gani faɗa mishi yake yi. Kafin ka ce meye, tuni gidan ya cika da jama'a maƙil. Gaba ɗaya mutuwar Alhaji Ibrahim Mai Dala ta karaɗe garin Ɗan Musa. Ta karaɗe garin Ɗan Musa, manyan-manyan mutane ta kowane gari sai zuwa suke. Ciki kuwa har da kafafen yaɗa labarai. Duk sai sanarwa ake. Matasa, samari, 'yan shaye-shaye, babu wanda bai halarci jana'izar Ibrahim Dala da hajiyar shi ba. Su da masu kuka kamar ba gobe, sai wata kururuwar banza da wofi suke yi. A dalilin mutuwar Alhaji Ibrahim, ita ma hajiyarsa ashe tana yanke jiki dan rai ya halinsa. Bayan an kai sa an dawo, ƙofar gidansu baya shigowa saboda tsabar jama'a da ko'ina. Matasan samari wanda da yake mafaɗa a kan su shiryu su zama mutane na gari, sai da ya mutu suka gasgata gaskiyar maganar da yake faɗa musu. Ashe gaskiya yake faɗa musu idan ya ba su kuɗi ya ce su dogara da kansu, su bar shaye-shayen da suke yi. Yau ne suka san gaskiya dokin ƙarfe ce. Yau ga ranar gaskiyar da yake faɗa musu. Wani daga cikin matasan ne daga murya ya ce, "Allah ya isan mu. Bi iznillahi wanda suka aikata Alhaji haka har abada ba za su ci gaba ba, sai dai su durƙushe. Insha Allahu Allah ba zai bar su haka ba, insha Allahu." Ya faɗa tare da ƙara fashewa da kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.